Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 76 na marubuciya Billy Esfari wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. A can Borno kuwa Hajiya Nafisa na jin kishin kishin cewa Daɗi zai je nema Little auren Batul, hankalinta ya tashi. Ta san tabbas ba abin da zai hana Daɗi zuwa sai in baya raye. Kuma duk yanda zai yi ya wanke Little daga kashin kajin da ta shafa masa a wajen mahaifin Batul sai yayi. Na haka ta kasa zaune ta kasa tsayar sai da Daɗi ya shigo. Da yake yau zai dawo ɓangaren nata. Allah Allah ta dinga yi yayi sauri ya gama cin abincin dan ta magantu. Ta faɗa masa abin da ta kudurta a ranta. Yana kammala ta ce, amma Alhaji ni ko ina son yin magana da kai idan ka amince. Ina jin ki Hajiya Nafisa, an ce ko lafiya? Ya faɗa tare da ɗaukan jarida ya koma can saman kujerar da ke tsakiyar falon. Ya zauna, biyo bayan shi ta zauna kusa da shi haɗe da yin shiru na 'yan mintoci. Sannan ta ce, shin ka san ko yaron nan shi ma son Batul yake yi? Na ji ana zancen zaka je nema wanda ba shi da asali ita. Kar ya fahimci inda zancen ta ya nufa, amma sai ya basar yana ƙoƙarin buɗe wani shafin jaridar. Ya ce, wani yaro kike zance kuma? Sannan wace Batul ɗin? Ɗan muskuta ta daga zaman da take sannan ta ce, Shakur mana da Batul. Ya ga kawuna Alhaji Umar Fari da ke zaune Kano, yanzu haka yana can kwance baya jin daɗi saboda ya ji kana shirin zuwa nemo wani bare ita. Gashi shi da ya jima yana santa. Wallahi Alhaji zai iya rasa rayuwarsa a kanta. Shi yasa na ce bari na faɗa maka don ya kamata ka duba wannan al'amarin. Ci gaba da duba jaridarsa ba tare da ya kula ta ba har tsawon mintoci. Da ta gaji ta ce, haba Alhaji, da kai fa nake magana ka yi min shiru. To shin me kike cewa ne, me kike so kuma in ce? Duk da ranta ya ɓaci haka ta sake daurewa ta maimaita masa. Tana ji kamar ta kwalla ihu saboda abin da ya mata. Ajiye jaridar ya sannan ya ɗora kafarsa ɗaya kan ɗaya. Yana kallon ta yadda ta cika tefam. Ya san kaɗan take jira yanzu ta fitine shi ta hana shi bacci mai daɗi. Don haka ya ce, shikenan na ji, kuma insha Allah kafin mu je zan yi tunani a kai. Idan na ga ya fi dacewa da ita shikenan sai a yi maganar da shi. Duk da shi ma yaron da kike cewa bai da asali, kakarsa na a cikin gidan nan, kuma a matsayin matata ba za a ce a bawa daji gida bai koshi ba. Don haka insha Allah za a yi abin da ya dace. Ina shi Shakur ɗin yake? Washe baki te saboda ta ji daɗin yadda hakar ta za ta cimma ruwa. A nata tunanin sannan ta ce yana can ɓangaren sa kwance. Tun safe babu inda ya je. Oke to bari na dubo shi. Ai da ka bari har nan har zuwa safiya, dan ina ga ya samu bacci yanzu kada a tashe shi. Ta faɗa gabanta na faɗuwa. Dan bata ma san inda yaron nata yake ba, tana ƙoƙarin dakatar da shi. Ci gaba da tafiyar shi yana faɗin, i bari dai na duba shi. Ai kamata yayi tun wuri ki sanar da ni. Yanzu idan har ciwon ya masa tsanani ya cutar da shi ban sani ba sai ki ce mini me. Yasa kai ya fice wasa. Da sauri ta ce ta ɗau waya ta kira Shakur lokacin yana zaune yana gim da wayarsa. Hankali kwance, kai sha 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 me kake yi yanzu? Zaune nake ina gim a wayata, lafiya mom. Maza maza ka nemi waje ka kwanta kuma ka tabbatar ka lulluɓa. Na faɗa wa daɗin ku cewa baka da lafiya saboda kaji zai je nema wa shegen yaron can Batul. Shine zai zo duba ka, maza ka kwanta kafin ya karaso. Mom ni fa ina da dalla rufe mun baki sakaran banza, ka yi abin da na ce maka kawai. Jefar da wayar ya gefe tare da kuma ya kwanta saman gadonsa ya lulluɓa yana kunkuni. Kasancewar ƙofar ɗakin a buɗe take kuma ga fitila a kunne sa har daɗi ya karaso bai sani ba. Shi kuwa daɗi kunkunin da yake yi ya tabbatar masa da cewa idanuwansa biyu. Shigowa ya ciki ya tako har gaban gadon nasa ya zauna wajen gefen kansa. Cikin muryar da ke tabbatarwa da Shakur ba wasa ta tare da mahaifin nasa ya ji ya ce, kai Shakur tashi. Ai kuwa kamar jira yake yi, zumbur ya miƙe ya zauna a tsakiyar gadon, idanuwansa wuki-wuki babu alamun ciwo balle a ce ba shi da lafiya. Sai da daji ya kare mashi kallo sannan ya murmushi haɗe da cewa, me yake damun ka ne? Babu komai daɗi, zazzaɓi ne kawai, ya faɗa cikin rawan murya yana ɓaɓɓata rai. Daure fuska daɗi ya sosai haɗe da cewa, oke to me alakarka da Batul kanwar mahaifiyarka? Na ji an ce wai kamar santa kake yi, gaskiya ne? Har zai yi magana daɗi ya nuna shi da yatsa yana zaro masa idanuwa. Ka tabbatar ka faɗa min gaskiya. Idan na ce gaskiya ina nufin magana ƙwaya ɗaya tilo wacce ba ta da ta biyu.
Samuwar ta biyunta kan iya sa na ɗauki mummunan mataki a kanka. Ina sauraron ka. Wani wuki-wuki Shakur yayi, cikin sa ya ruwa don ya san halin abban nasa. Idan ya ci abu to tabbas zai yi. Wani irin gumi ne yake keto masa, ya shiga sharewa tare da kallon mahaifin nasa. Ya ce, "Daddy, magana gaskiya ni bana son Batul. Asali ma ba mu fiye jituwa da ita ba. Mom ce ke matsa min akan in nemi aurenta saboda da ni tafi dacewa ba Little ba. Na yi ƙoƙarin nuna mata bana son yarinya saboda cin mutuncin da take jawowa tana yi mini, amma ta ƙi ta fahimta. Da na matsa mata ma da zancen sai ta ce idan har na kuma Musa mata akan maganar zan fuskanci fushinta. Shi yasa kawai na hakura, ina ƙoƙarin cusawa zuciyata san yarinyar." Murmushi Daddy ya haɗe da bubbuga kafaɗar yaron. Sannan ya ce, "Good, kana da wacce kake so ne yanzu?" "I Daddy, amma mom ba ta so na aure ta." "Wace ce ita kuma me yasa ba ta son ta?" "Kanwar matar ya Faruk ce Daddy, sunanta Hafsa, amma ana kiranta da Ima. Mom ba ta son ta ne wai saboda Ammi, tunda yayarta surukarta ce." Tsaki Daddy ya saboda gabaki ɗaya al'amuran Hajiya Nafisa ba komai a cikinsa in ba tarin hauka da shirme ba. Bata taɓa tanadarwa kanta hujja mai ƙarfi ba, sai dai shirme. "Ka tabbata yarinyar na son ka kamar yadda kake son ta?" Daddy ya faɗa yana kallon sa. "I Daddy." "Shikenan, koma ka kwanta, kuma ka tabbatar ka yi alwala, ka kashe fitilar ɗakin ka kafin ka koma ka kwanta, ka ji ko?" "To Daddy, na gode, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya." "Allah ya yi muku albarka. Amin," Shakur ya faɗa tare da yayi lulluɓar bargon. Ya tashi ya sako daga saman gadon tare da wucewa ban ɗaki yana mai jin wani sanyi a ransa. Dama da abin da yake yi Batul, da abin da yake wa Batul, mom ce take saka shi. Shi kuma sai yake amfani da damar don ya ƙara tunzura Batul ta tsane shi. Ko da an ce ta aure shi ba za ta yarda ba. Ko da Daddy ya koma bai ce wa Hajiya Nafisa komai ba, ya shirinsa na kwanciya ya kwanta yana mai addu'a Allah ya tashe shi lafiya. Da sassafe ya kira Faruk ganin Darta, ya ce ya turo mishi lambar mahaifin Surayya matar shi. Bayan ya turo mai suka yi magana mai tsawo sannan ya kashe. Ya kira Darta shi ma sun dan jima kafin ya kashe ya fada ban ɗaki yiwo wanka. Misalin ƙarfe 9:30 na safe Daddy ya gama shirin tafiyarsa Kano. Ya shiga suka yi sallama da su Umma da Ammi. Sannan ya dawo, ita ma Hajiya Nafisa suka yi sallama ba tare da ya nuna mata komai ba. So take ta taso masa da zancen, amma a yanayin da ta gan shi ciki sai ta ɗauka hakar ta ce ya cimma ruwa. Ko da ya fito tana biye da shi ta rako shi. Darta da Faruk na tsaye bakin mota suna jiran fitowarsa dan tare za su fita. Ta wani galla musu rara a ranta tana mai jin kamar ta kamo su ta shaƙe tsabar tsanar da ta musu. Kai tsaye gidan iyayen matar Faruk suka nufa su uku. Lokacin mahaifinta shi ma ya kirawo 'yan uwansa su uku. Sun yi so suka nema wa Shakur auren Hafsa. Iman kenan. Iyayen nata sun tarbe su hannu biyu kuma sun amince da maganar. Dan sai da suka tambaye ta tace i tana son shi, sannan suka ba shi ita. Ya rage sadaki da sa rana ya rage. Sai da suka yi musu godiya sosai sannan suka baro gidan suna yabawa nagartar surukan na Faruk. A bakin titi suka ajiye Faruk, su kuma suka kama hanyar Kano. Suna isa misalin ƙarfe 3 na rana suka nufi gidan Baba Balarabe. Kai tsaye suka samu an hada musu ƴar kwarya-kwaryar liyafa, dan dama ya san da maganar. Bayan sun ci sun sha sun koshi, Baba Balarabe ya ɗauko musu zancen mahaifan Little ta ɓangaren mahaifinsa, inda ya nuna musu bai kamata a je nema mishi aure ba da su ba saboda haƙƙinsu ne. Asali ma sun fi su ƙarfi da shi. Nan da ya zauna ya labarta musu da abin da ya faru da yanda ya haɗa dangin mahaifin nasa ta cikin sirri. Sun matuƙar gamsuwa tare da fahimtarsa kuma sun yaba masa bisa ƙoƙarin da ya, inda suka ɗaukar mishi alƙawarin cewa su ma za su riƙe wannan sirri ba tare da sun bari Umma da Rashida sun ji ba, har zuwa lokacin da gaskiya za ta yi halinta. A nan take ya sanar da su cewa ya riga da ya faɗa musu zancen, yanzu haka shi Little yana can tare da su za su taho. Ana kira kirayen sallar lasar su Babba suka iso gidan Baba Balarabe. Sun ji daɗin yanda ya nuna muhimmancinsa a cikin sha'anin tare da yi mishi godiya. Sannan Baba Balarabe ya gabatar musu da sidarta. Yau ma Babba sai da ya kuka yana ta sakawa Darta albarka bisa taimakon da ya wa Rashida da kuma gudan jinin Salitin lokacin da suke matuƙar buƙatar shi. Haka ma suka taru shi da Baffa Usman suka dinga yi wa Daji godiya Har sai da ya fara jin kunya, dan kusan duka sun girme shi, musamman babba. Darta kuwa shi dai mamaki ne ya ishe shi da aka nuna masa babba a matsayin mahaifin baban Little, wanda ya san ranar da suka je ƙauyen shi da Rashida ba shi ne suka yi magana da shi ba a matsayin kakan Little. Asali ma baki ɗaya baya cikin su biyan. Don haka sai ya fara tunanin tabbas akwai wata a ƙasa a cikin al'amarin wanda su ba su sani ba. Ko ma dai me wanda ya gani tabbas yana da nasaba da su, dan ga kamannin su nan da shi. Yana wannan tunani ne suka miƙe za su tafi can gidan su Batul ɗin. Sai dai a wannan karan kin bin siye, saboda a ganin shi su hudun sun wadatar a matsayin su na manya iyaye a gare shi. Dadi shi ke jan motar, sai Babba Usman a gefensa. Baba Laraba kuwa da Babba suna baya, sannan suka bar ƙofar gidan tare da nufar unguwar Sharaɗa Phase 1. Dama Tinintil ya sake kiran Batul ya jaddada mata zancen zuwan iyayen nata, dan ita ma ta sanar da nata iyayen. Cikin farin ciki ba tare da wani shakku ba ta iske su Uncle Hassan da Hussein lokacin suna zama tare da mahaifin nata da ko kallo bata ishe shi ba a harabar gidan ta sanar da su. Murmushi Uncle Hassan ya da cewa to yaushe yanzu Uncle, ta faɗa tana tariya tare da kallon mahaifin nata. Tsabar takaicinta da irin fanɗarewar da ta yi masa ya sa yiwu kanta da niyyar mamake ta. Da sauri ta rirriƙe shi, ita ma ta ruga da gudu cikin gida. Ganin duk da ta riƙe Uncle Hassan, amma hakan bai hana shi yiwa kanta ba. Subhanallahi, wai me haka yaya? Shekarun ka fa ja suke, ka daina biyo yarinyar nan saboda duk abin da ta yi kai ne sila, kuma kai ka dora ta kai, don haka ya zama dole ka yi haƙuri da yanda halinta yake. Ko kuma daga kai ita ku dinga ku riƙa shan wahala. Me laifin da na yau yarinyar nan daga baki ɗaya take son maida ni wani shashasha? Me ya zunubi na a gare ta da ba za ta hakura da zaɓi na ba? Me yasa ko dan ta ga na nuna mata soyayya fiye da sauran yan uwanta shine za ta nemi tozarta ni da gwada mini iyakata? Ni za ta yi wa taurin kai da kafiya dan kawai wani banza da ya hure mata zuciya? Waye shi? To wallahi tallahi Hassan, na fi son kakkarya ta na zubar da ita a kwandon shara da na aura mata wannan yaron da ba shi da asali. Cikin bacin rai Uncle Hussein ya sake shi daga rukon da ya masa, haɗe da cewa ai shikenan, je ka ga ta can ka kakkarya ta, an kaga dama ma ka raba ta da numfashinta yaya. Wai har ka manta lokacin da muke nusar da kai illa soyayya da kake gwada ma yarinyar nan? Ka manta yanda ga baki ɗaya ka nuna mana fifiko fiye da sauran ƴaƴanka da ka haifa, sai ka ce su ba kai ka haife su ba? Ka manta yanda ka tsaya kana faɗa mana cewa babu abin da za ta yi? Amma yanzu gashi nan har ka manta. To wallahi an zo wajen, saboda tun tana karamar ta ka saba mata da yi mata duk abin da take so, ko da kuwa ba daidai ba ne. Ka tuna a nan cikin gidan nake nuna maka ka daina bambanta ta da yan uwanta, ka riƙa nuna mata abin da yake ba daidai ba, amma duk kaki ka biyo wa son zuciyarka saboda tsabar yanda ka sakarwa yarinyar nan. To kaga kuwa a haka ta rayu bisa turbar yanda kake so ta rayu. To kuma yanzu ai sai ka yi haƙuri. Shine kwatsan lokaci ɗaya zaka ce ta canja, kai ma ka san abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko da kuwa zai yi to ba ta hanyar wannan tsanar da kuma tsaurarawar da kake mata ba. Ka lallaba ta kamar yadda ka yi tun farkon tasowar ta, wataƙila Allah zai taimake ka ta canja ko da ba duka ba. Da kake zancen kafiya da kuma taurin kai, ai jininka ne kai tayo, ba don haka ba da tuni ta sauko ta bi ra'ayinka. Yana gama faɗa haka ya bar wajen ya wuce ɓangaren sa kamar zai tashi sama. Hajiya Shafa matarsa na kicin tana girkin abincin dare, ya kira sunanta. Da sauri ta fito saboda yadda ta ji muryarsa cikin bacin rai. Ki ƙara abinci saboda za mu yi baki. Haka kawai ya faɗa ya juya ya wuce ɗakin sa, ransa ɓace sosai. Idan Batul tana da laifi to ai shi mahaifinta shi ya nuna mata wannan hali da ya sa ta zama haka. Suna samun matsala sosai da ɗan uwansu akan wannan yarinya saboda shi ya sangarta ta, saboda kwata-kwata ba ta da laifi, komai ta shi ya jawo da hannuwansa. Dan haka yake zuba mata idanuwa matuƙar abin ba zai cutar da ita ba. Dan kawai yayan nasu ya ɗauki darasi ya gane illa da kuskuren da ya aikata a baya, ko dan ya kiyaye a gaba. Abu kuwa kallon Uncle Hassan ya haɗe da cewa kaji mai dan wanka yake faɗa min ko kaji maganganun da suke fitowa daga bakinsa a kaina? Me ya kuskuren da ne da zai ga laifina? Waye baya son ɗansa?
Waye baya buƙatar ririta ɗansa ya nuna mishi gata, amma kalli laifina yake gani cikin kulawar da na bawa Batul. Asha wannan shine laifin naka yaya, kai kuma ka kasa fahimta. Al'adar Malam Bahaushe, yarinya na jin nauyin tunkarar iyayenta da maganar za a zo neman aurenta. Amma saboda sangarta da kaiwa Batul, da kanta ta zo ta ne ta same mu take faɗa mana magana aurenta. Kuma a wurinta ba komai ba ne, ita daidai ne. Don haka ni a tawa shawara ka lallaba yarinyar nan. Hakan zai sa ta fahimci abin da kake nufi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.